Barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wadda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 20 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 9 ga watan 3, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa cikin Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya kan aya ta 53 ko? Yau za mu tashi daga aya ta 54. Akarmakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Idan ba ku manta ba, jiya a ƙarshen karatu mun yi magana akan waɗannan maganganu, wato qalat imra'atul aziz al'ana hashasal haqq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin. Malamai sun yi zantuka game da waɗannan maganganu duka, maganar ita Zulaika ce, wato maganar matar sarki ne, ko kuma akwai na Annabi Yusuf a ciki? Wasu malamai suka ce a duka maganar Zulaika ce, kamar yadda jiya muka yi bayani. Tun daga qalat imra'atul azizul ana hashasal haqq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allaha la yahdi kaydal kha'inin wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Suka ce duk wannan maganar ta haka zahirin zancen ya nuna. Wasu suka ce a'a, ita maganar ta wato al'ana hashasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, a wannan shine iya maganarta. Zalika liya'lama anni lam akunhu bil ghaib wa anna Allaha la yahdi kaydal kha'inin wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wannan ko magana Annabi Yusuf ne, cewa zalika liya'lama anni lam akunhu bil ghaib, wato zalika na yi haka ne, inji shi Annabi Yusuf kenan, bayan ita matar sarki ta ce ana rawatuhu an nafsihi, ni ne na neme shi da ya ba da kansa, ni ne na neme shi dangane da kansa, wa innahu lamina sadiqin, kuma lalle shi yana cikin masu gaskiya. To shine sai shi Annabi Yusuf ya ce zalika na yi haka ne liya'lama, dan shi sarki ya sani, anni lam akunhu bil ghaibi, cewa ni ban ha'ince shi ba a ɓoye, wa anna Allaha la yahdi kaidal kha'inin, kuma lalle Allah baya shiryar da wato kaidin maha'inta. Wa ma ubarri'u nafsi, duk da cewa ni bana barranta kaina, bana kuɓutar da kaina, innan nafsa la'ammaratun bisu, ma'ana bana kuɓutar da kaina cewa zuciyata bata ji komai ba. Dole akwai abin da zuciya za ta iya saka maka, amma dai wannan abin da zuciya ta saka mun ban biye shi ba. Innan nafsa la'ammaratun bisu, domin zuciya mai umarni ne da mummuna, illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. To suka ce wannan magana ce ta shi Annabi Yusuf. Amma kamar yadda muka gabatar, zance mafi inganci magana ce ta ita matar sarki, domin yana nuna magana ce da aka yi ta a fadar sarki. Shi kuma Annabi Yusuf lokacin da ake wannan maganar baya nan. Saboda haka Bai dace a ce akwai maganarsa ba a irin wannan siyaƙin. Shi yasa ma yanzu tunda an gama tattaunawa a fadar sarki, sai sarki ya ce to a je a taho da shi. Wa qala al-maliku utuni bi. Yanzu ne za a tashi a tafi wajen Annabi Yusuf alaihi salam domin a taho da shi, tunda an je a farko ya ce a je a tambaye waɗannan mata. Yanzu an zo wajen sarki an tambaye waɗannan matan, domin duk abin da aka hikaito wannan tattaunawar da aka yi ne a fadar sarki. To kaga shi Annabi Yusuf ai a lokacin yana kurkuku baya, to kaga ai ba zai yiwu kuma a ce wai ga maganarsa a ciki ba. To saboda haka wato maganganu ne wanda ita matar sarki ta yi su na wanke Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim cikin Al-Fawaid ya yi doguwar magana, sai da ya kawo fuskoki guda 10 waɗanda suke tabbatar da cewa ba magana ce ta wato Annabi Yusuf alaihi salam, magana ce ta ita Zulaikha. Duk da cewa an samu wasu malaman tafsiri wanda suka yi ƙoƙarin su nuna cewa akwai maganar Annabi Yusuf a ciki, amma zance mafi inganci babu magana Annabi Yusuf a ciki, duka maganganu ne da matar sarki ta yi. To saboda haka bayan an gama wannan tattaunawa an cimma matsaya, al'amari ya riga ya bayyana cewa dai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam barrantacce ne daga dukkan wata jita-jita da aka yada. Kowa ya gamsu cewa shi kamamme ne. Duk wannan kaidin na mata da suka yi ta binsa da shi ba bai yi wani tasiri ba, babu wani abu wato da ya aikata mara kyau. To bayan an tabbatar da wannan shine sai shi sarki ya ce wakalal maliku, sarki ya ce ituni bi, ku je a taho da shi, ku taho min da shi, astakhlishu li nafsi, zan zaɓe shi ga kaina, zai zama daga cikin na hannun damata wanda babu wani hijabi tsakanina da shi. Falamma kallamahu, yayin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zo fadar sarki, sarki ya yi masa magana, kala, cikin abin da sarki ya gaya masa ya ce, innakal yawma ladaina makinun amin. Lallai kai al-yawma a yau, ladaina a wajenmu, makinun amin. Makinun kana da matsayi na musamman, wato kai zu makanatin ne, kai ma'abaucin matsayi ne, amin, kuma kai amincacce ne, domin ya tabbata cewa kai mutumin kirki ne, kai mutumin arziki ne, amanarka da gaskiyarka ta riga da ta fito fili. Abinda sarki ya gaya wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kenan. Ya zama kenan mina sijini ila arshil mulk, daga kurkuku sai kuma karagan mulki. To haka Allah madaukakin sarki yake al'amarinsa, kuma haka Allah yake martaba waɗanda suka jajirce akan gaskiya, kamar yadda Allah zai mana bayani. Allah ya ce:
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala, Annabi Yusuf alaihi salam, tunda yanzu ya zama na hannun damar sarki, ba wani hijabi tsakaninsa da sarki, mukami sai ya zaɓi irin wanda yake so. To sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, ij'alni ala khaza'inil ard, ka sanya ni, ka ɗora ni ala khaza'inil ard, akan taskokin ƙasa, albarkatun ƙasa. Ina son ka sa ni in zanto minista na albarkatun ƙasa. Inni hafizun, lallai ni mai kiyayewa ne, alimun, kuma masani ne a wannan ɓangaren. Hafizun, zan kiyaye wannan aikin da kyau, zan gudanar da shi yadda ake buƙata. Alimun, kuma masani ne dangane da maslahohi da makama ta yadda za a tafiyar da waɗannan ma'adanan wato na ƙasa. Abinda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya buƙata kenan daga wajen sarki. To tunda kamar yadda ya gabata ya ce innakal yawma ladaina makinun amin, dama ya nuna cewa an bashi wuka da nama, ya zaɓi duk abin da yake buƙata, duk ɓangaren da zai ba da gudumawa ya zaɓa. Saboda haka sai ya zaɓi abin da yake shine yafi amfani ga talakawa sama da kowanne, abin da shi yafi kusa da maslahar talakawa sama da kowanne. Duk abin da yake ya shafi abinci, kaga ya shafi rayuwa. Saboda haka a da ba wata ma'aikata da ta kai ta amfanin gona, a da ba ma'aikatar da ta kai ta, tunda ita ce madogara.
Har yanzu ma inda a ce ƙasar za ta gaya wa kanta gaskiya, ai da babu wani abu mai amfani kamar abin da ya shafi amfanin gona. Tunda Allah ya ba mu ƙasar noma, kuma duk wata albarka tana cikin ƙasa. Saboda haka ba abin da za ka yi ka raba mutane da talauci cikin sauƙi kamar ba wa wannan ɓangaren na amfanin gona mahimmanci, a ba shi fifiko, musamman ma yadda zamani ya zo da noma, da yadda zamani ya sauƙaƙa lamarin noma, da yadda zamani ya gano wato a chemicals kala-kala, da yadda ake da iri na zamani kala-kala, wato waɗanda suke da tasiri ƙwarai da gaske a harkar noma. Noma a yau ba noma ce da aka santa a jiya ba. To ko noma ma da aka santa irin ta gargajiya da ake yi ta da, ai ba wasa ba ce. Duk waɗannan cututtuka da suke addabar mutane, da yawan mace-mace, da fargabar rayuwa, da rashin tabbas, da ɗarɗar, duk in ka tattara kashi 70 na wannan matsalolin duk yunwa ce da rashin ingantaccen abinci. Wanda yau da yawa da suke gadon asibiti, da za su sami ingantaccen abinci na sati ɗaya, duk za su warke su dawo su koma gidajensu. Yunwa ce kawai, ba komai ba. To saboda haka yunwan nan ita ce asalin duk wani ciwo. To saboda haka ko yanzu inda za a tsaya inganta noman nan, ma'aikatar harkar noma sai ta zama ita ce ma'aikata mafi girma. To balle kuma dama a da menene ake yi wanda ya wuce noma? Ko mu a nan yanzu Najeriya a farkon al'amari, ai kaga nomar ita ce dai kan gaba. Duk wani abu da ake gadara da shi a yau na arzikin, ta hanyar noma aka same shi. Shi man fetur ɗin kansa da arzikin noma ne wato aka iya haƙo shi, aka iya cin masa. Saboda haka kaga ashe noma kenan ba wasa bace. To Allah ta'ala ya ce:
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Wa kazalika, Allah ya ce kamar haka ne, makkanna li Yusufa fil ard, muka ba wa Annabi Yusuf tamkini, tabbatuwa, fil ardi, a bayan ƙasa, ya tabawwa'u minha haisu ya sha, yana kai komo a cikin ƙasar, ana nufin ƙasar Misra, ya zama su ne masu wuƙa da nama, yana yadda ya so, minha, a ƙasar ta Misra, haisu ya sha, yadda yake so. Nusibu bi rahmatina man nasha, muna shafar wadda muka so da rahamarmu. Mu muke ɗaukaka wanda muke so, kuma mu muke kaskantar da wanda muke so. Da haka mu ne muka ga dama muka ɗaukaka lamarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wala nudhi'u ajral muhsinin, kuma ba ma tauye ko tozarta ladan almuhsinina, waɗanda suka yi ihsani. Ma'ana dai wannan ita ce aƙiba, wannan shine kyakkyawan sakamako da Allah Maɗaukakin sarki yayi ga Annabi Yusuf alaihi salam bayan irin juriya da haƙuri da yayi. Haƙuri da yayi wajen ɗa'ar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri da yayi wajen kamewa, haƙuri da yayi dangane da matsaloli da jarrabawa da yayi ta shiga, wannan shine sakamakon haƙurin nasa. A ƙarshe ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka a matsayinsa, har sai da ta kai ya samu kansa a gidan kurkuku. To kaga duk wanda aka ce ya tafi kurkuku, shikenan ya fita a lissafi kenan. Amma kuma gashi al'amarin Allah subhanahu wataala, yanzu daga gidan kurkuku kai tsaye ya dawo karagan mulki, har Allah ya ce ya tabawwa'u minha haisu yasha. Ya zo ya wayi gari su ne masu ruwa da tsaki, suke da wuƙa da nama, su suke riƙe da madafin iko a Misra, yadda ya so haka yake, ta yadda ba wani mutum ɗaya wanda yake da fawa irin tasa. Shine ya tabawwa'u minha haisu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wala nudhi'u ajra al muhsinin. Allah ya ce:
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kuma duk wannan abin da ake magana, magana duniya fa ake tukunna, matsayi ne a nan gidan duniya. Wal ajrul akhirati, lada na lahira wadda zai je ya samu, khairun, shi yafi alheri, lillazina amanu, ga masu imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna taqawa.
Ma'ana ita duniya ba komai bace, ko da a ce duka ya ƙare rayuwarsa a gidan duniya a cikin wannan matsaloli da jarrabawa, matuƙar zai je lahira ya samu kyakkyawan sakamako, to dama ita lahira ai ita ce tafi alheri. Domin duk wata matsala da mutum zai shiga a nan gidan duniya tana da lokaci, tunda ita duniya ba tabbata ake ba. Saboda haka duk wahalar da mutum zai sha wahala ce iyakantacciya, amma lahira ita ce gaskiya, domin ita ce in wahala ce mutum ya faɗa ciki to ya shiga wahala kenan. Haka kuma idan sauƙi ne da rahama da jin daɗi mutum ya samu kansa a ciki, to nan ma dawwama zai yi ba iyaka. Saboda haka wal ajrul akirati, lada sakamako na lahira, khairun shine yafi alheri lillazina amanu, ga masu imani, wa kanu yattaqun, waɗanda suka kasance yattaquna suna tsare da kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Waja'a ikhwatu Yusuf, Allah madaukakin sarki ya ce ana nan ana nan sai ga ƴan uwan Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam sun zo. Fadakalu alaihi, suka shigo wajensa. Fa'arafahum, nan take sai ya gane su. Wa hum lahu munkirun, alhalin su suna masu inkari gare shi, wato suna waɗanda ba su gane shi ba. Shi ya gane su, amma kuma su ba su gane shi ba. Me ya kawo su? Abin da ya kawo su shine sayan abinci. Sun zo harka ta mira. Mira shine fataucin abinci. Sun zo su sayi abinci. Sun taho daga can Biladu Kana'an. Biladu Kana'an ita ce wa shine Filistin a yau kenan. Wannan yankin da Isra'ila ta mamaye da kuma yankin da Falasɗinawa suke, wannan shi ake cewa Biladu Kana'an. Nan ne inda su Annabi Yaqub alaihi salam suka rayu. Kuma tun daga nan har zuwa yankin Siriya a yau duka ana ce ma wurin Ardu Sham, wato ƙasar Sham. Akan ce wurin Biladu Kana'an, kuma ana ce masa Ardu Sham, wato ƙasar Sham. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam yana Misra, wato yana Egypt kenan a yau. Saboda haka wurare ne waɗanda suke yanki ɗaya. Ita Egypt a yau ta haɗa boda dama da ina? Ta haɗa boda da Filistin. Ta haɗa boda da Filistin. To su ‘yan uwan Annabi Yusuf sun taho daga Filistin, shi kuma Annabi Yusuf yana Misra, ya riga ya zama mai mulki. Su ne masu faɗa a ji, su ne masu ruwa da tsaki. To suna shigowa fa'arafahum, shine abin da fa'un ɗin take fa'idantarwa, tufidu tartiba wa ta'qib. Suna shigowa fa'arafahum, kawai sai ya gane su cewa waɗannan ‘yan uwansa ne. Wa hum lahu munkirun, amma su munkirai ne, ma'ana ba su san shi ba, ba su gane shi ba, su san wane ne ke gaban su ba. Allah ya ce
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
To yayin da suka shigo wajen Annabi Yusuf alayhi salam, ya tambaye su, ku su wane ne? Ai mu kaza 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 ne, mu daga ƙasar Sham muke, daga Biladu Kana'an muke, ma'ana daga Filistin muke, kuma mu dukkanmu nan 'ya'yan gida ɗaya ne. To 'ya'yan wane gida ne? Eh, mu 'ya'yan annabin Allah ne Yaqub, daga babban gida muke. Kuku nawa ne? Eh, dama mu babanmu mu 12 ya haife mu, mu maza. Saboda haka ɗaya daga cikinmu ya samu matsala, shi ya rasu ya mutu.
kura ta cinye shi. Ɗayan kuma yana can a wajen babanmu. Mu nan mu 10 mu ne muka taho domin mu sayi abinci. Shikenan, bayan sun tattauna da shi, sun gaya mai cewa suna da ɗan uwa, wanda ɗan uwan sun baro shi a gida wajen mahaifinsu. To bayan duk wannan tattaunawar ya ce to a karrama masaukinsu, a kai su masaukin mai martaba, kai su masaukin sarki, karrama su, a kula da su. To shine Allah yake ba mu labari, walamma jahazahum bi jahazi, bayan ya gama hada musu kayan su, an gama shirya musu, an musu packaging na abincin su, komai ya zama ready kenan. Qala, sai ya ce da su, ituni bi akil lakum min abikum. Ba kun ce yanzu ku 11 ba ne? Akwai ɗaya wanda kuka baro a gida yana wajen babanku yana ɗebe masa kewa. To muna so mu tabbatar da gaskiyar abin da kuka faɗa. Saboda haka wannan ɗayan da kuka ce kun baro shi, to nan gaba in za ku zo ku taho da shi, ku zo min da shi. Ala tarawna anni ufil kail, ba ku ga ina cika mudu ba, ina cika ma'auni ba? Wa ana khairul munzilin, kuma ni ne mafi alherin masu masauki. Ku ga yadda aka karrama ku, aka inganta masaukin ku ba? To wannan yadda da ku ne ta sa muka yi muku haka. To amma dole kuma mu yi bincike mu tabbatar da gaskiyar ku cewa ku ɗin nan ba 'yan leƙen asiri ba ne. Saboda haka don mu tabbatar cewa duk bayanan da kuka ba mu haka ne, wannan ɗan uwan naku ku zo da shi. Ya ce da su kuma,
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Sannan ku sani, fa in lam ta'tuni bihi, nan gaba in za ku dawo in ba ku zo min da shi ba, fala kaila lakum, fala kaila lakum indi, to ba za a auna muku komai ba, ba ku da awo, ba za mu sayar muku da abinci ba. Wala taqrabun, kar ma ku yi tunanin yowa kusa da ni, kar ku yadda ku matso inda nake. Saboda haka wannan shine abin da muke buƙata daga wajen ku. Sai suka ce,
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu, sai suka ce, sanurawidu anhu abahu, to za mu je mu lallaba babansa dan ya yadda ya ba mu shi mu taho da shi. Wa inna lafa'ilun, lalle za mu yi haka. Murawada dama shine neman abu, wato marra ba'da marra, neman abu da lallaba da bi a hankali, neman abu sannu a hankali shine murawada. To baban nasa ne ai, to za dai mu je mu lallaba shi, za mu iya abin da za mu yi, za mu lallaba shi. Wa inna lafa'ilun, insha Allah za mu zo da shi, ba komai, za mu zo da shi. Allah ya ce,
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Wa qala li fitiyanihi, Annabi Yusuf alayhi salam ya ce da yaransa, fitiyan jam'u fatan, akan cewa fitiyan, akan cewa fitiya. A wata kira'ar ma wakala li fitiyatihi, to duk dai ana nufin yaransa. Wakala li fitiyanihi, ya faɗi ga yaransa wanda jam'ul killa ne da yake nuna adadin da bai kai 10 ba. Yace da yaransa waɗanda suke aiki tare da shi, shi Annabi Yusuf kenan, ya ce da su ij'alu bida'atahum fi rihalihim, ku sanya kuɗinsu da suka sayi kayan nan, ku sanya musu shi fi rihalihim, a cikin kayansu, wato a cikin buhuhunansu ko jakukunansu. Idan an zo packaging na kayansu, to a ɗau kuɗin sai a sassaka a ciki, a mayan musu da kuɗinsu kenan. Shi da wakala lifitiyani hij'alu bida'atan fi rihali la'allahum ya'rifunaha, dan su gane kuɗin nasu bayan sun koma, idan kalabu ila alihim, bayan sun koma zuwa ahalinsu, la'allahum yarji'un, dan su dawo. Ma'ana wannan duka nau'i ne na kyautatawa, kuma a matsayinsu na 'ya'yan annabin Allah, 'ya'yan babban gida, Idan suka ga cewa ga kuɗin an dawo da shi, to shi ma za su dawo ko don su nemi bayani, su ji a to ai ga kuɗin ma kuma ba a ɗauka ba. Kuma wannan kyautatawar za ta sa su ƙara sakin jiki, zai sa su su yi kwaɗayin dawowa, tunda shi Annabi Yusuf abin da yake buƙata su dawo. To shine ij'alu bida'atahum fi rihalin. Bida'a ana nufin kuɗi wanda suka sayi abincin da shi. Da can wani ya iya tambaya ya ce to da can akwai kuɗi ne? Eh, haka ne, akwai kuɗi tun da can. Akwai kuɗi irin na mutanen da wadda suke amfani da su a kowane zamani, a kowane lokaci akwai kuɗi wanda ake amfani da shi. Duk da cewa an sani shi kuɗin duk dai wani abu da ake musaya da shi, domin ana musaya ce ta manfa'a. Ka zo da wani abu mai amfani ka bayar, sai a ɗau wani abu mai amfani a baka. Da haka ɗan adam yake yi. Kana son gero misali, kana iya ba da zuma sai a baka gero. Kaga an yi musaya, ka ba da wani adadi na zuma, an baka wani adadi na gero. To an yi wannan. Kana iya ka ba da mai, mai na gyaɗa ko mai na zaitun ko mai na kaɗanya ko mai na riɗi ko na kwakwa, sai kuma a baka dawa ko a baka mewa ko a baka a shinkafa. Kaga an yi misaya, ka ba da wani abu an baka wani abu. Kana iya ba da shinkafa ka karɓi dabino, ko ka ba da dabino ka karɓi inabi, ko ka ba da inabi a baka wato alkama. Ma'ana dai da haka ake tsarin kasuwanci, abinda ake cewa ba ni gishiri baka manda. To ana haka. Sannan kuma akan iya ba tun da can ɗin akwai zinari, akwai azurfa wanda su ba su gushe ba, kuɗi ne a kowace hadara. Kana iya ka ba da zinari ko ka ba da azurfa a baka wani abu. To saboda haka irin dai kuɗin su na wancan lokacin wanda Allah shi barwa kansa sani. To wannan kuɗin da suka yi amfani da shi ko ma menene, sai aka mayar da shi, aka naɗe shi cikin kayayyakin su, ta yadda in sun koma gida za su gani. Shine wato la'allahum ya'rifuna. Duk dai kamar yadda muka yi bayani, la'alla a Qur'ani tufidu ta'lil, tana fa'idantar da ta'lil ne ba taraji ba. La'allahum ya'rifuna, dan su gane kuɗin nasu bayan sun je sun warware kayayyakin su. Idan kalabu ila alihim, idan sun koma zuwa ahalin su, la'allahum yarji'un, dan hakan ya sa su dawo. Allah ya ce
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا، منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u ila abihim, yayin da suka koma zuwa mahaifinsu, qalu, suka ce, ya abana, ya babanmu, muni aminnal kail, to fa an ce nan gaba ba za a ba mu damar mi awo ba, fa arsil ma'ana akhana, an ce ba za a sake ba mu damar mi awo ba har sai mun je da ɗan uwanmu. Ɗan uwanmu Bunyamin ɗin nan an ce dole sai mun koma da shi, domin an mana tambayoyi, an mana interview, mun ba da bayani akan gidanmu. A cikin bayanan da muka bayar mun ce muna da wani ɗan uwa, shi ɗaya ne muka baro a gida a wajen mahaifinmu. An ce don a tabbatar da gaskiyar abin da muka faɗa, nan gaba in za mu koma dole sai mun koma da shi, don a tabbatar cewa mu ba 'yan leken asiri ba ne. In ba haka ba kuma to ba za a sake sayar mana da abinci ba. Da haka fa arsil ma'ana akhana, ka bar ɗan uwanmu Bunyaminu ya tafi tare da mu, naktal, sai mu je mu yo awo, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. Allah ya ce
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
To kun san Bahaushe ya ce wai in maye ya manta, waɗa bata manta ba. Da suka ce wa inna lahu lahafizun, kun sa a karan farko ma haka suka faɗi a lokacin da suke neman ya ba su dama su tafi da Annabi Yusuf. Saboda haka a nan ma Sai suka nanata wannan kalmar. To kaga yanzu shi ba zai yaudaru ba, ba za a ruɗe shi da wannan ba. Kala sai ce hal amanukum alaihi, shin na amince muku a kansa ne? Illa kama amintukum ala akihi min qabl, in ba kamar yadda na amince muku akan dan uwansa ba min qablu da can. Ma'ana ni ai yanzu ba za ku ruɗe ni da wani maganar wai za ku kiyaye shi ba. A baya ma ba haka kuka mun akan dan uwansa ba, kuka ce mun za ku kiyaye shi, kuka tafi da shi kuma shikenan zan magana ta canja. Allahu khairun hafiza, Allah dai shine mafi alkhairin mai kiyayewa. Kiyayewa dai in dai ta kuce to bana buƙatar ta. Allah shine mafi alherin mai kiyayewa. A wata kira'ar hifza, Allah shi kiyayewar Allah ita ce kiyayewa mafi alheri. Allah shine mafi alherin mai ba da kariya, ko kuma shine mafi alherin mai kiyayewa. Wa huwa arhamur rahimin, kuma shine mafi jin kan masu jin kai. Saboda haka in dai wai maganar wai za ku kiyaye shi ne ko za ku kula da shi, ni wannan ba zai sa na ba ku shi ba, domin an sha ni na warki. Kuma an ce dama la yuldagul mu'min fi juhrin marratayn, ai mumini ba a saransa sau biyu a rami ɗaya. A za dai a yi na farko, amma daga nan kuma ba zai ƙara yadda ya ba da dama ba. Saboda haka an sha ni na warke. Allah ya ce
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe jakukunansu, kayayyakinsu, wajadu bida'atahum, sai suka tarar da kuɗaɗensu ruddat ilaihim, an dawo musu da shi, an nannaɗa kuɗaɗen nasu a cikin buhuhunan abincin nasu. Kalu, sai suka ce ya abana ma na biki, ya abana, ya babanmu, ma na bigi, yawo me muke nema ne? Hazihi bida'atuna, nan ma ga kuɗin mu, ruddat ilaina, an dawo mana da shi. Saboda haka kai haƙuri ka ba mu wannan yaron mu daɗa komawa, wa namiru ahlana, mu je mu sake sayo abincin iyalinmu, wa nahfazu akana, za mu yi ƙoƙari mu kula da ɗan uwanmu, wa nazdadu kaila ba'ir, kuma zuwa da shi ma zai sa a ƙara kwantitin abin da za a siyo, za mu samu ƙarin wato rakumi guda ɗaya. Zalika kailun yasir, wannan zai zama awo ne mai sauƙi. Saboda haka tunda aka yi waɗannan abubuwan, aka mana wannan karramawar, baba kai haƙuri. Ma'ana kenan dai har yanzu ana murawada ɗin kenan, ana ta ƙoƙarin kaiwa ruwa rana. Dama sun san abin ba mai sauƙi ba ne, shi yasa tun a wajen sarki suka nuna za dai su lallaba mahaifinsu. Saboda haka kai haƙuri ka ba mu shi mu tafi da shi. To kamar yadda wato ya gabata, abin da muka ambata cewa la yuldagul mu'min fi juhurin marratai, Annabi Yaqub ba zai ba da Bunyamin a arha ba, ba zai ba da shi cikin sauƙi ba. To amma tunda sun matsa, sun nuna cewa interview aka yi musu, kuma an gargaɗe su cewa in dai ba su je da shi ba to ba maganar awo. Da haka yanzu kaga su ma dole su jajirce, su kafe cewa lalle a ba su shi. To saboda haka sun kafe wa mahaifinsu. To a ƙarshe dai sai aka samu matsaya, mahaifinsu zai ba su shi amma da sharaɗi. Ya ce
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Qala lan ursilahu ma'akum, Annabi Yaqub ya ce lan ursilahu ma'akum, bazan bar shi tare da ku ba, ba zan bar shi ya tafi tare da ku ba, hatta tu'tuni mawsiqan min Allah, har sai kun bani wani alkawari min Allah, daga Allah, sai kun yi min rantsuwa, la ta'tunnani bihi, cewa lallai ilalla, lallai yadda kuka tafi da shi to za ku dawo min da shi, illa an yuhada bikum, sai dai fa in an cin muku ku duka, sai dai in an kewaye ku, an halaka ku ku duka, ma'ana sai abin da ya fi ƙarfin ku kenan, ba yadda za ku yi. Amma in ba haka ba, lalle za ku dawo min da ɗana. To tunda yanzu da gaske suke yi, kaga illar ƙarya kenan, illar ƙarya kenan. Idan ka riga aka shaide ka da ƙarya, tunda shi yanzu ya musu shaidar ƙarya. Me yake nuna ya musu shaidar ƙarya? Bayanin da suka bashi akan Yusuf bai yadda ba. Shi yasa da suka gama magana ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil, ce ku da zuciyarku ta saka muku wani abu kawai. Kaga bai yadda ba kenan. To kaga duk mutumin da ka masa shaida ta ƙarya, to gobe ko ka zo da gaskiya ba zai yadda ba. Yanzu abin da ya faru tsakanin shugabannin Najeriya da talakawan Najeriya kenan. Wato dai ya bayyana wa talakawan Najeriya shugabanni maƙaryata ne, domin sun yi ta maganganu, sun ce, sun ce, sun ce, kuma abin ya zama babu. To yanzu ko gaskiya suka faɗa ba a yadda. Yanzu ka duba ƙarya mafi muni wacce aka yi a baya-bayan nan, wadda Mele Kyari ya yi. Mele Kyari fa fitowa ya duniya tana kallonsa, ya yi rantsuwa irin ta musulmi, ya ce duk waɗannan abubuwan da ya faɗi game da NNPC gaskiya ne, game da matatar Warri, cewa kashi 90 cikin 100 na aikin an cin masa, kuma ya ba da date, na manta date ɗin da ya bayar, ya ce a wannan date ɗin matatar za ta fara aiki. Rantsuwa fa, dattijo irin wannan, dattijo irin wannan ya yi rantsuwa, duniya tana kallonsa, 'yan Najeriya suna jinsa. Na rantse da Allah, duk da na san shugabannin Najeriya mayaudara ne, maƙaryata ne, amma wallahi har cikin zuciyata na yarda. Akwai wadda muke magana da shi har raina ɓaci yayi. Nake gaya mai, me yasa mutum zai yi irin wannan rantsuwar? Ka bashi time, ka bashi, ka zuba mar ido, mu yadda. Malam, wannan abu ya tabbata ƙarya ne. To dan Allah yanzu gobe in wani ya zo, ya za a yi ka yadda? Kuma ya yi ta bayanin yadda yake, ba wai yadda talakawa suke tunaninsu ba, haka suke ba. Su ma musulmi ne kamar sauran musulmi. Yana azumin Litinin da Alhamis, yana ƙiyamun laili, sallah a jam'i ba ta barinsa, kaza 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 kaza, ba ranar da baya karanta Qur'ani. Aljanna suke nema yadda kowa yake nema, fatar su su dace. To kaga mutumin da zai dinga irin wannan bayanin, ai dole ka yadda. Saboda mu musulmi, in dai zaka zo mana da maganar Allah, to yanzu nan za mu ba da gari. To kaga ya zo, to wannan shaidar da talakawa suka bashi, suka ba wa shugabanni, shi yasa yanzu duk abin da za su ce, to a ran talaka ji yake kawai yaudarar sa ake, ba da gaske ba ne. Sai su zo da abin da gaskiya ne ma, wallahi talaka ce, kai da Allah rabu da su, wa'annan mutanen me za su gaya maka? Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wala yazalu rajulu yakzib wa yataharra al-kazib hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Mutum dama ba zai gushe ba yana ƙarya, kullun yana ƙirdajen wace ƙarya zai zo yawa mutane ya gamsar da su, har sai an rubuta shi tacaccen maƙaryaci a wajen Allah. Ma'anar haka shine yanzu duk abin da zai faɗa to ba wanda zai yadda, kai da Allah rabu da shi. To shi yasa kar ka yadda a maka shaidar ƙarya, kar ka yadda ya bayyana cewa kai ɗin nan maƙaryaci ne. Shi yasa a ilimin hadisi duk mutumin da aka gane cewa wannan maƙaryaci ne, to ba a rufa mai asiri. Kuma duk inda aka ga sunansa ya wulga a cikin wani isnadi, sai a ce kai ku jefar da shi. Me yasa? An ga wani, aya to ai wani kazzab ne, maƙaryaci ne. Ta yiwu a haƙiƙanin al'amari a wannan wajen ba ƙaryar yayi ba, amma tun da an taɓa kama shi da ƙarya, ya sharara ta, ya shanta mata, to shikenan. A ka'ida duk mutumin da ya maka ƙarya sau ɗaya, to kaka kare yadda da shi. Yanzu fa Turawa Duk iskancin Bature fa, in ya maka shaidar ƙarya guda ɗaya a cikin bayanan da ka bayar na takaddunka ko wani abu, aka samu ƙarya ɗaya, ko shugaban ƙasa ne kai, sai an sauke ka. Yanzu yau misali shugaban ƙasar America, a cikin duk bayanan da ya bayar game da kansa, takaddunsa da ya miƙa wanda su suka ba shi damar ya tsaya takara, a gano ƙarya guda ɗaya, da duk bayanan da ya bayar game da kansa a gano ƙarya guda ɗaya, to shikenan. Haka kuma a gano cewa kai maha'inci ne, wato kai akwai laifuffuka wanda mutumin kirki baya yi, su fa ba musulmi ba ne, amma misali an yadda akwai laifukan da mutumin kirki baya yin su, kamar su zina. Mutumin kirki baya zina, sai dai yayi girlfriend su yi aure. To in aka gano cewa yana ma'amala da wata matar banza, wani abu yana gilmawa a tsakaninsa da ita, ya tabbata kenan shi mutumin banza ne. To wannan ma dole za a tsige shi, za a sauke shi daga kujerar shugabanci. Shi yasa America ta sauke shugaba daga kan kujerarsa ta shugaban ƙasa saboda an gano mazinaci ne. To duk wanda aka same shi mazinaci ne, to kowane irin laifi za a iya samun sa da shi. Za a iya samun sa kaza ne, za a iya samun sa zai ci hanci da rashawa, za a same zai ka. Hakan aka samu mutum da cin hanci da rashawa, wannan fa ba musulmi ba. In an same shi yana cin hanci da rashawa, to sauran laifuffuka ma duk za a iya samu a gindinsa, haka a cire shi. Hakan aka samu mutum maƙaryaci ne, to maƙaryaci ba irin taɓargazar da ba zai iya yi ba. Da haka wannan yana nuna bai da nagarta, bai da kwalitin da ya kamata ya zama shugaba. To shi yasa duk wanda ka gane, in matarka ce ka gane maƙaryaciya ce, to kai hankali, ka kiyaye ta. Abokinka ne ka gane maƙaryaci ne, wallahi to kai hankali da shi. Amininka ne ka gane shi maƙaryaci ne, to baka da amini fa, akramakallah. A daina ma amini, dan babu wani aminci tattare da maƙaryaci. Dan uwanka ne ka gane cewa wannan maƙaryaci ne, zai zo ya baka bayanan da ba haka suke ba, ya zo ya baka statement na ƙarya, to ka kiyaye shi. Shi yasa Allah da ya zo yana lissafa mutanen kirki, yana bayanin sifofinsu, ya ce wallazina la yashhaduna zur wa iza marru bil lagawi marru kirama. Duk wata harkar ƙarya to ba za ka same su a ciki ba. Shi yasa al'amura suka fice mana a control, komai ya lalace mana, shugabanninmu maƙaryata, mu ma maƙaryata. Saboda haka yanzu an san harka ƙarya ce, ƙarya ce muraran an sani, haka za a gino ta kamar da gaske. Yanzu galibin harkoki da ake na kwangila, na gwamnati, na menene, ƙarya ce kawai. Yasa duk muke ta shan wahala. Za a ɗauko abun amma ba da gaske ake ba. A rai, a zuciya, kowa ya san kawai ƙarya ne. Wani abu ake target amma an fake a bayan wani abu, an nuna kaza ne amma kaza ake so. To ya za a ji daɗi? Ya za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata? Ya ba za a sha wahala ba? Ya al'amura ba za su rikice ba? To saboda haka duk inda aka ce ƙarya, lalata komai take. Shi yasa babu abin da mutanen kirki suke kyama. Annabi fa da ya zo yana magana akan ƙarya da shaidar zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala, ya dinga nanatawa har sai da sahabbai hatta kulna laitahu sakata. Dan annabi ya nuna musu su fahimci girman ƙarya, yake ta nanatawa ya ƙi yin shiru, har sai da suka ce ina ma yayi shiru haka, ai mun sako ya isa, mun gane cewa lalle ƙarya mummunan abu ne, babban abu ne. To shi yasa ko da kuke gani ko wannan dai ƙarnin, mu dai da muka halarci wa'annan shugabannin na wannan ƙarnin, haka za mu tafi da su, ba za mu taɓa yadda da su ba. Sai dai 'ya'yanmu da jikokinmu in yanayi ya sauya su sa yadda da nasu, amma waɗannan ba za mu yadda da su ba saboda ƙaryarsu ta fito fili. Ƙaryarsu ta fito fili. Wani yana gaya min ya ce, malam, lalacewar mu fita kai yanzu, kai in jami'i ne a gwamnati, za a ce maka ka je ka yi press release, ka je ka yi press conference, ka tara mutane a yi media chat, a ce ma akan kaza. Ka sani fa, shi mai baka umarnin ya sani, kai ma ka sani abin da aka ce ka je ka yi media chat din akai ƙarya ne. Amma za ka je abin da babu ka ce akwai, abin da akwai ka ce babu. Haka ake so a yi. Ya ce to ya za a yi abubuwa su tafi daidai? Ya ce ba wani jami'in gwamnati da zai ce baya ƙarya. Ce ka je maza maza kai yi magana akan kaza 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 kaza, ga abin nan an gano shi, talakawa sun gano kaza baya tafiya daidai a waje kaza, ce ka je ka tara yan jaridu, Ka ce duk wannan zarge-zargen da talakawa suke ba haka bane, mun ma yi kaza, yanzu ma haka, akwai kaza kaza da aka shirya a waya. Kuma duk wannan abubuwan da zaka ce an shirya kaza, an yi kaza, kai ka sani ba a shirya komai ba. Kawai zaka faɗi ne saboda a kwantar wa talakawa hankali. Ya ce halin fa da ake ciki, to ya za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata? To shi yasa duk abin da za a gaya wa talakawa yana shiga ta nan, yana ficewa ta nan. Ko gaskiyar ce ma yanzu, sai dai in kai talakan ya yarda da kai, kana kusa da shi, ka ce a kamar abu kazan nan shi haka ne, ni ma na tabbatar. Ya ce oh, to shikenan. Eh, amma in dai wai dan a bakin su ne, wallahi ba zai yarda ba. To illar a maka shaidar ƙarya kenan. To Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, dan mu yanzu sai dai gyaran Allah, gyaran Allah kuma kun sani. To sai dai mu ce kawai Allah ya gyara, dan duk alamu suna nuna mu fa sai dai gyaran Allah. Eh, dan duk yanda ka kwatanta matsalolinmu a ƙasar nan, sai ka ga a ƙarshe baka iya fita da result. Gyaran Allah ne kawai ya san ta yanda zai kawo shi, amma system ɗin ya riga ya taɓarɓare. Allah shi zai iya kawowa. Idan barna ta kai irin wannan matakin, kana ganin dai yanzu bayanan da aka fitar, su Mele Kyari ɗin nan da na ambata, ana neman tiriliyan fa, tiriliyan fa 210 a wajensu wanda ya salwanta a NNPC. Ana neman tiriliyan. A tarihin duniya ma, tun da ake a duniya, ba a taɓa tuhumar wani da irin wannan kuɗin ba. Tun da Allah ya halicci duniya, abin da bincike ya nuna, ba a taɓa tuhumar wani da kuɗi irin wannan ba a tarihin duniya. A Najeriya aka samu inda ake tuhumar su da wannan kuɗin ya ɓata. Ina aka shigar da shi? Kuɗin ya kai ya gyara Afirka gaba ɗayanta. Idan za a kashe kuɗin bisa gaskiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, tiriliyan 200 ya kai ya gyara Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Ba Najeriya ba, Afirka ta Yamma gaba ɗayanta. A samu electricity tsayayye, ba za a na ƙifta wuta ba, asibitoci su zama standard a matakin duniya, makarantu, education ya tsaya da ƙafarsa, a samar da layin dogo, hanyoyi, titina na jirgin ƙasa na zamani wanda za su yi networking ɗin Afirka gaba ɗayanta, irin jiragen nan da ake ce musu light, yadda ka san haske haka suke gudu. Daga nan zuwa Lagos awa 1 ka tafi, sai dai ka ji an ce ma an iso Lagos. Billahi allazi la ilaha illa, wannan kuɗin duk ya kai yayi wannan. Wa'annan lalatattun makarantun da ba malamai, ba azuzuwa masu kyau, ɗalibai suna zaune a ƙasa, kuɗin nan ya kai duka a kawar da waɗannan matsalolin. A samar da irin makarantun da ake da su a Saudi Arabia da Dubai da Qatar da Oman, ya kai a samar da irin waɗannan makarantun. Ka san ƙarshen makarantu kenan, aji da AC da abin zama da duk abin da ake bukata, makaranta da wani dispensary wanda duk abin da ake bukata na first aid akwai. A samar da wannan, a samar da kasuwanni na zamani. Wannan kuɗin wallahi billahi ya kai duk yayi wannan in za a kashe shi ta hanyar, wai ka san tiriliyan kuwa? To fassarar tiriliyan da Hausa shine malala gashin tinkiya. Shine fassarar tiriliyan. Tiriliyan 1 in aka shigo da ita Yobe, kai in kashe ta za a yi da gaske, wannan Yoben wallahi manta ta za ka yi. Ai kawai sun saba sata ne, sai ka ji an cewa an kashe biliyan 1. Kai yanzu biliyan 1 in kashe ta za a yi da gaske karamar magana ce? Akwai wani waje da za a je a sa biliyan 1 a Potiskum wanda duk Yobe ba za a san da wannan wajen ba, in dai kashewar gaskiya za a yi? Biliyan 1 yanzu in ka sa ta a harkar noma, ka san mutum dubu nawa za ka sama wa aikin yi? Biliyan 1 yanzu in kashe ta za a yi da gaske, ba kashewa irin wanda waɗannan maha'intan gwamnatocin namu suke yi ba, in dai kashewa za a yi ta gaskiya da gaskiya, ai ba karamar magana ba ce. Duk inda biliyan 1 ta kalla, in ka gitta ka juya ka ƙara kallon wajen. Amma za a zo a kashe ta, ka zo ka wuce baka sani ba, saboda ƙarya ce. In an ware biliyan 1, wallahi akwai wanda ya min rantsuwa da Allah, ya ce duk kuɗin da aka ware a gwamnati, wallahi ya rantse da Allah, in an yi sa'a a abin da aka shato aka faɗan nan a kashe 20, 80 aljihun wasu yake komawa. Wannan ya yaga, wannan ya figa, wannan ya wafta, da haka duk sai sun ka cancana kashi 80, kashi 20 ne zai je wajen talaka. Ya ce kai akwai wanda kashi 20 ɗin ma wallahi ba zai je ba, wallahi ba zai je ba. Sai a ware, a ce an ware kuɗi a ɓangare kaza, an ware kaza. Inda za a kashe wannan kuɗin, misali a ce an samu ambaliyar ruwa a waje kaza, Da haka gwamnati ta ware tallafi miliyan kaza, inda zuwa za a yi a raba wannan kuɗin tsakani da Allah, duk wanda abin ya shafa, wani zai samu miliyan 1, wani zai samu miliyan 2. Amma saboda ha'inci da cin amana sai a ware irin wannan kuɗin, sai kaga cewa wanda abin ya shafa na farko dai a kashi 100 bai wuce kashi 10 ne za su samu ba, 90 su ma labari kawai za su ji. Kashi 10 da za su samu kuma da aka waro cikin 100, kashi 10 da aka waro su saboda ha'inci da cin amana, sai ka samu wanda ya kamata ya samu miliyan 1, in yayi haka da gumin goshi a bashi 50,000, a bashi 50,000 ya samu kenan. In an ga dama ma ba kuɗin za a bashi ba, sai a je a siyo wani abu, shikenan sai a bashi, a siyo tabarma da wani wannan na ƙarya, shikenan, da bokiti da wane ne, shikenan. Duk in ka tattara abin da aka bashi din bai wuce 30,000 ba. A zo a bashi ya tsuguna yana karɓa, ana ɗauka ana nuna wa duniya, a ce waje kaza sun raba tallafi kaza da kaza. Abin da fa ake kenan. Kuma mutum yana musulmi yana wannan taɓargazar, wai ya ɗauka zai gama da duniya lafiya, zai haɗu da Allah lafiya. Ya ɗauka wai zai je ya ɗanyi wani dodorudo da wani runto, ya ɗanyi ɗan wata sadaka, yana wani kaza, wai ya ɗauka wai wannan zai kuɓutar da shi bayan ya ci hakkin mutane. Ayo, Allah ya zama karya, abin da aka faɗi na hisabi ma ya zama karya kenan. Wallahi in haka ne hisabi ya zama ƙarya. Ai malam, kai duk tsayar da zaka yi, amma kaka taɓa kayan jama'a. Tunda Annabi ya ce duk wanda ya taɓa sai ya zo da shi a kansa ranar alkiyama, na rantse da Allah wannan ba zai canja ba. Ba zai canja ba. Ka ci bala'i, ka ci masifa. Sahabi ya mutu a wajen yaƙi, mutuwar shahada, yaƙin ɗaukaka musulunci, amma saboda ya taɓa kayan jama'a, Annabi ya ce kalla inni ra'aituhu fin nari fi aba'atin gallaha. Na gan shi a wuta saboda ya taɓa kayan jama'a. Kai ka zo ka yi wasoso da kayan talakawa, wai ka ɗauka wai zancen zai canja? Lahira wasa ce kenan. Fim ka ɗauke ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani mutumin da kayan jama'a yake hannunsa, wallahi tallahi ya shiga tetayinsa. Kar ka yadda da wani shedanin malami wanda zai zo yana juya maka ayoyin Allah, ya nuna maka cewa wai duk wannan abin da ake faɗa wai wani abu zai sauya. Kawai kar ka taɓa kayan jama'a shine zaman lafiyanka. Sahabi da ya zauna da Annabi, ya fita yaƙi tare da Annabi, ya yi shahada a gaban Annabi, Annabi ya ce yana wuta saboda ya taɓa kayan jama'a. Kai ka taɓa kayan jama'a, who are you? Ka ɗauka wai akwai wata hanya da zaka bi ka tsira, waye kai? Ƙarya kake yi kawai, kana yaudarar kanka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innakum tahrisuna alal imara wa inna yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Kaga wannan mukamai da mutane suke ta nema, kowa yana nema, an maida abun wasa saboda yadda mutane suka maida Allah wasa, suka maida lamarin Allah wasa. Har mutumin da yake da addini ma ya ɗauki wannan kawai lagwada ce, a ɗora ka a mukami kaza, a ce kai ne kaza, kai ne kaza, kawai hanya ce ta lagwada ta samu. Ƴan uwanka da abokananka kowa ya zo a ta taya ka murna, ana ganin kawai wannan ne ka samu wato lagwada, ka samu jin daɗi. Haka aka mai da mukamai na gwamnati, lagwada ne da jin daɗi. Annabi kuma ya ce khizyun ne wa nadama yawmal qiyama, taɓewa ne da nadama, nadama ce da taɓewa ranar tashin alkiyama. Kuma na rantse da Allah duk waɗannan zantukan ba shafa labari shuni ba ne, wallahi gaskiya ne. Amma lalacewar mu da yanda Allah ya salamce a cikin zukatanmu shi ya kai mu ga muke ganin wannan abin kamar wasa ne, ko kuma ma abin zai iya canjawa, haka muke gani. Amma wallahi da mun fahimci Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, kafin a bawa mutum wani mukami ko wani iri sai an taru, kila sai gari guda sun taru ana mai magiya kafin yadda ya karɓa, saboda bala'i da masifar da take ciki. Amma ya kame da abun kawai hanya ce kawai ta jin daɗi, hanya ce kawai ta morewa, hanya ce ta samu. Allah ya kare mu, Allah ya keɓo bayi. To ya ce da 'ya'yansa, tunda yanzu an zo ko mun karanta ta toto ne wasu kan min Allah la ta'tunani bi illa an yuhata bikum falamma atawhu mawsiqahu. Tunda yanzu ya riga ya same su da matsalar ƙarya a baya, to ba zai kare yadda da su ba. Da haka ya ce sai sun yi rantsuwa, sun yi alƙawari cewa ba makawa lalle ilalla za su zo mai da ɗansa, yadda suka tafi da shi za su dawo da shi, illa an yuhada bikum, sai dai fa in an halaka su. Falamma atawhu mawsiqahum, yayin da suka zo suka mai rantsuwar, suka yi rantsuwa cewa lalle lalle Ba abin da zai faru, yadda suka tafi da shi lafiya za su dawo da shi lafiya. Qala Allahu ala ma naqulu wakil, ya ce to Allah shine shaida akan abin da muka yi da ku, tunda dai kun rantse shikenan. Shi yasa aka ce musulmi in ya rantse maka ka yarda, ko da a ce misali ka san shi da matsala, ka san shi ba mai gaskiya ba ne, yanzu ka zo kai interview sa ya rantse, ka yarda, ka bar shi da Allah kuma. Ka bar shi da Allah. Shi yasa hatta su wa'annan shugabannin da mun same su da matsalolin karya, in mutum ya rantse, bar shi da Allah, ka yarda, ka zuba mar ido ka ga ya zai. Saboda haka yanzu tunda sun rantse, ya ce qala Allahu ala ma naqulu wakil. To yanzu Allah shine shaida, shine wakili kan duk abin da muka yi. Kun dai yi rantsuwa kun ce za ku dawo da shi. To yanzu ko an gama kenan, ko an gama cimma matsaya, za su koma da shi. To wannan episode shi ma ya kare, sai kuma Allah kai mu gobe ma dora. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana.
Allah ya saka wa alkhairi. Malam, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani tare da ikhlasi.
Amin.
Malam, tambaya na shine menene hukuncin azumin macen da take shayarwa, ramawa za ta yi ne ko ciyarwa?
Matar da take shayarwa tana da zaɓi kamar yadda ya zo a sunna, ko dai ta rama shi azumin da ta sha in tana ganin haka ya fi mata, ko kuma ta ciyar a madadin azumin. Kowanne ta yi cikin biyu shari'a ta ba ta dama. Na.
Na. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mijina ne ya rufe ƙofa na, wato ɗaki na kenan, ya ce na tafi gida. Bayan na tafi gida kusan wata 5 kenan, amma har yanzu bai ce komai ba. Na tambaye shi takarda na amma bai bani, bai ce komai ba.
Eh to kamata yayi alwalinki misali ya same shi ya ji daga bakinsa me yake nufi da hakan, saki yake nufi, ya kamata ya yi bayani. Domin Allah ta'ala ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe mata da cutarwa don ku ƙetare iyaka. Irin wannan shine abin da Allah ya hana. Fa amsikuhunna bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ko ka riƙe mace ku zauna a matsayin ma'aurata masu kyautatawa juna, ko ka sauƙaƙe mata bisa kyautatawa, wato ku rabu cikin arziki kenan. Amma abin da wasu maza suke, kai baka sake ta ba dan baka furta ba, kuma baka rubuta ba, kuma kai baka barta ta zauna a gidanka ba, ka mai da ita wata mu'allaka, to wannan ba kyau, ba daidai ba ne. Sai ka yi bayani, a'a sakin ta kai, kaga yanzu ta san idda take, zaman idda take. A'a baka sake ta ba, to kaga dole za a san yadda za a yi, wani laifi ta yi a ga an sasanta. Amma kawai ka batta a gidansu kai shiru baka ce komai ba, kamar yadda da yawa daga maza suke yi, lalle ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Wasu matan kuma ana musu haka don su shiga hanyar hankalinsu. To kin ga in wani laifi kike yi, sai ki gyara, ko ba haka ba? Saboda ina tuna akwai wani bawan Allah da matarsa take ta masa abubuwa na rashin kyautawa. Da yawa da kuke gani, ai gidan miji ga mace shine zaman ta lafiya. Ai mutunci da daraja da girma shine kina gidan miji. Ke fa nan gidanki ne, ke ne mai wuka da nama, ke ne mai cewa ga yadda za a yi. In kika koma gidanku kuma ke ma yar kallo ne, dan gidan wata ne, ko mamarki ko yar uwar mamarki, ko nan gidanta kika je, ke ma kin shiga sahun yan gida sai abin da kika gani. To saboda haka duk matar da ta je ta zauna a ɗakin mijinta, to rufin asirinta shine ɗakin mijinta. Duk ran da wani tsautsayi ya dawo da ita gidansu, in dai ba ta zo ta gaishe su ba ne ta koma, to fa zaman duniya ta ya gigita, tana cikin walagigi. Kuma komun kuɗin gidansu, komun girman gidansu, bai kai gidan mijinta ba. To da yawa mata in suna irin wannan, dan shi wancan aka ba shi shawara, su iyayen ne suka ba shi shawara suka ce ka turo mana ita mu zauna da ita, in gidan ne take gani ta zo ga gidan. Saboda haka kawai kai ka je ka ci gaba da harkokinka, ka rabu da ita, ka turo mana ita, mu mun san yadda za mu. Ta zo gidan nasu kuma ta sha wahala, ta yi ta zama, ta yi ta zama. To da ta koma gidanta, to abubuwa sun daidaita, sun ba abubuwa sun ba hanya. To da yawa wallahi ƴan uwanta ne suka haɗu Suka ce ai mafita kawai ka ce ta tafi gida, kai dai ba sakin ta kai ba, kawai je ki gida, ka ban mu da ita, mu kuma sauran za mu san yadda za a yi. Kuma mace ce ma ba yarinya ba, wanda ya kamata ita ma a ce tana yi ma wasu faɗa. To amma ka san akwai matan da ba sa girma, musamman kuma wasu akan abin da ya shafi kishi, idan su sai ya riɓe su ta abubuwa. To wallahi wannan da aka tura ta, kuma musamman ka san irin manyan gidaje, dama sha'anin su ma yafi abin nan. Can tana gidanta, kila tana GRA, ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, du hayaniya, wato duk da a ciki ta tashi amma ta manta hayaniya. Saboda haka to wannan hayaniyar kawai ta ishe ta. To wannan da ta horu ta horu, to da yawa mata ana yi musu haka ne don horo. Aka dawo tana bin sa Allah annabi, do Allah ya dawo su abin nan, su mai da su kusu kusu, ya zo ya ɗauke ta, Allah annabi. To tun da ya samu ya ɗauke ta kuma sai abubuwa suka daidaita, saboda ta san abin da ta san, ta ji abin. Amma a baya an yi ta mata wa'azi da nasiha da menene, duk bata fahimta ba. To wasu matan gaskiyar magana laifinsu ne, dan in ba haka ba, ba wani miji wanda yana jin daɗin zama da mace tana mar biyayya kuma ya ɗauke ta ya kai ta gida ya zaunar da ita lokaci mai tsawo irin wannan. Ka san mata galibi ba su kaito laifinsu, sai dai su ce kawai ga abin da aka yi. Dan mace in dai za ta zo ta kawo maka bayani, misali a ce baka tsaya ka ji ɓangaren miji ba ka gina hukunci, to ɓarnar da za ka yi fa tana da yawa. Galibin mata lokacin da suka zo suka baka, har wani zakami za ka ji kana yi, kawai ka ce ai a tatan kawai ita take da gaskiya, ba yanda za a yi, in ta ga dama ma wani wato malam mata sun iya drama. Ta san daidai inda za ta yi kuka da inda za ta yi kaza, sun iya tsara zance. Wai wani suna magana da abokinsa yana mar hikaya, wai sun zo wani waje ce tsaya a nan, full stop, sai ce to dura ashar. Ya ce a ka'idar hikaya irin wannan wajen ashar ya kamata ka yi, sai ka ci gaba. To mata sun iya wannan, wato sun san yadda in suna zance daidai gabar da suka za su fashe da kuka. Eh, inda zaka san kuma galibi kukan ƙarya ne, a cikin minti 1 ko 2 ya ɗauke kuma ta ci gaba. Ta jima kaga tana dariya, kai zaka ce wai mijin wannan in ana neman mugu in aka same marar imani, to an sa abun nan sai ka je. Amma da mijin ya zo kuma in yana bayani, kai akwai mako wallahi mata da yawa a Hisba mu in suka zo wani abu ma, wa in ta gama hikaito maka ita ce amma fa malam a yi hankali da bayanin da zai yi in ya zo, saboda ni ya fi ni iya magana da iya. Wallahi tallahi akwai matan da suka zo bayan duk sun gama ba da bayani, saboda ta zai yanzu duk wannan wani kanzon kurege ne ta shirya, kila mijin ya zo ya buɗe nasa to za a rena ta, sai ka ji ta ce amma fa a yi hankali da bayanan da zai yi, saboda dama haka yake mun ko a gidanmu ma a gaban alwalai in muka je duk abin da na faɗi in ya zo shi cin da shi namiji ne ya san abin nan zai zo ya tsatsara magana, shikenan a ƙarshe sai a ce shi yake da gaskiya. To gwara ne wannan bayanin a nan saboda a sani. To saboda haka ya kamata dai mata mutanenmu ya kamata dai a dinga yi ana gyarawa, kuma inda mutum ya san cewa yana da kuskure ya ƙoƙari ya gyara. Kuma ni wasiyar da nake wa mata kullum, wasiyar ita nake mata ƴan uwana mata, wannan wasiyar nake musu in har wata magana ta haɗa ni da su da ta shafi zamantakewa, kuma ƴaƴana ma wannan maganar zan musu. Wallahi akwai wata a wani daga gidajen rediyo, ita ba musulma bace ma, ma'aikaciyar gidan rediyon ce, ta ce ai na taimake ta, na taimake ta shi yasa take matukan mutunta ni, saboda na faɗi wata magana a harkar zamantakewa, tun da ta riƙe wannan ka'idar aka daina rikici tsakaninta da mijinta, sun zauna lafiya, sun daina rigima. Kuma wallahi duk matar da ta riƙe wannan za ta zauna lafiya, haka duk mijin da ya riƙe zai zauna lafiya. Kowa a cikin zamantakewa, miji ko mata, ya dage ya zama shi ke bin matarsa bashi, ba ita take bin sa ba. In kowa ya tsaya akan wannan ka'idar, to rigingimu da yawa za su kau. Kai ka dage ka ga cewa naka haƙƙin da aka ɗora maka ka sauke shi, ta sauke nata, bata sauke ba dan kanta. Ai wannan zaman na duniya bayan sa fa akwai wani zama. To ka yi ƙoƙari kai haƙƙinka da aka ɗora maka ka ga cewa ka sauke. Ita ta sauke, kar ta sauke, ai za a ji akwai ranar hisabi. To ita ma mace haka daga ɓangarenta, Ta yi ƙoƙari duk hakkin da aka ɗora mata a shari'a ta yi ƙoƙari ta sauke shi. Kar ta damu da cewa miji yana tauye mata hakki kaza, yana kaza, yana kaza, ta bar shi. Ita ta yi ƙoƙari ta sauke nata. To in kowa ya tsaya akan wannan, wallahi za a samu saukin abubuwa da yawa. Amma in ka ce ai bata sauke hakkinta ba, bata mun kaza ba, to ni ma bari in mata kaza, to tunda ta ƙi yin kaza, ni ma ba zan yi kaza ba, zama ba zai yi kyau ba. Kai baka sauke hakkinka, ita ba ta sauke hakkinta, to ya za a samu result? Ya za a yi zama ya ba da ya yi kyau? Ba zai yi kyau ba. To kowa ya yi ƙoƙari ta ɓangaren sa ya ga ya sauke hakkinsa. Shi abokin zamanka, abokin zaman shi ya yi aiki da shi yadda ya ga dama ko ya fahimce shi yadda ya ga dama ba. A'a, manzo Allah ba zuwa ya mika alqur'anin a sahabbai ce ku je ku duba ba. A'a, bayanin alqur'anin ya musu. To wannan bayanin su ne hadisai. Kaza ga yanda za a yi, kaza ga yanda za a yi. Wanda duk ya bi wannan ya bi sunnar Manzon Allah kuma zai fahimci alqur'ani. Wanda ya kauce ma wannan kuma zai yi ta budun-buduma, yana ɗimuwa cikin addininsa, ba zai taɓa shiriwa zuwa ga hanya madaidaiciya ba. Kamar yadda 'yan ƙalaƙato za ka ga cewa budun-buduma suke yi, kuma ba za su taɓa shiriwa zuwa ga hanya madaidaiciya ba, domin har abada alkur'ani ba za a taɓa gane shi ba sai an koma bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayanan manzon Allah kuma su ne suke cikin hadisai kamar yadda ake gani. To Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai sanarwa da aka muka faɗa na fom na masu ɗaukar nauyin marayu. Ga fom nan yana nan, wanda yake da niyyar ɗaukar nauyin maraya ko zai kai a wani. Mun kawo fom gashi nan, za mu ba ɗan agaji wanda yake so, sai ko kuma yana so yana cikin masallaci. Sai kuma akwai fom na agajin Muslim Umma, shi ma akwai shi available, wanda yake so kuɗin fom ɗin ₦500 ne. Wanda yake da buƙata zai zo ya samu ɗan agaji, ko kuma an tashi ya shigo cikin masallaci, shi ma za a samu fom ɗin. Sai mabukata addu'o'i, akwai wanda ta ba da, wata mata ta ba da sadakar ₦500 a saka a gidauniyar marayu. Sannan a taya ta addu'a, tana da jika mara lafiya, watan shi 22, amma ko zama baya yi.
To muna roƙon Allah ya amsa waɗannan addu'o'i. Wannan yaro da yake da wannan larura ya kai waɗannan watanni ko zama baya iya yi, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki dukkan marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya warkar da su. Waɗanda suke cikin halin kunci Allah ya yaye musu, ya kwaranye musu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki wanda suke cikin jarrabawa ko ibtila'i Allah ya tsamo su. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri, ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana Allah ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah abubuwan da suka wargaje suka lalace a sha'anin wannan ƙasa Allah ya dawo da su hanya, Allah ya inganta su. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala dukkan masu gyara na faida na ɓoye da wanda suke da kyakkyawar manufa akan wannan al'umma, Allah ya taimake su, Allah ya dafa musu. Dukkan waɗanda suke maɓarnata na zahiri da na baɗini, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryi masu shiryuwa daga cikinsu. Waɗanda ba su da rabon shiriya, Allah Maɗaukakin sarki ya canja mana su da waɗanda za su yi gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala siyasa ko zaɓukan da suke tunkarowa, Allah kar ya bar mu da wayanmu da dabaranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana waɗanda za su tausaya mana, za su taimake mu. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, muna roƙonsa subhanahu wata'ala yadda muke ganin abubuwan da suke daɗaɗa mana, duk da muna ganin waɗanda suke baƙanta mana, amma waɗanda suke daɗaɗa mana su ne ninkin ba ninkin. To muna roƙon Allah ya ci gaba da nuna mana abubuwan da za su daɗaɗa mana. Abubuwa da Allah ta'ala yake nuna mana na wargaza kaidin Isra'ila, muna roƙon Allah ya ci gaba da wargaza kaidin su domin rahamarsa. Allah ya ci gaba da watsa al'amarinsu, Allah ya ci gaba da tona musu asiri, yanda ƙarya da cin karo kullun ke bayyana cikin zantukansu. Yau abin da za su faɗi daban, gobe wadda za su faɗi daban, wadda yake nuna ɗimuwa. Innahum lafi qaulin mukhtalif, suna cikin zantuka masu cin karo da juna. Abin da za su faɗi yanzu daban, an jima daban, kuma abin da yake faruwa a Sa'idul Maidan daban. Irin waɗanda suka samu suka tsira da ƙyar daga birnin Tel Aviv suka koma ƙasashensu ko suka koma a Malaz, suka samu wani malaz amin, wata mafaka ta aminci. Irin bayanan da suke faɗi na halin ƙaƙanakayi da al'ummar Yahudu ta samu kanta a ciki da masifa da bala'i wanda suke gani, wanda tun da suke ba su taɓa ganin makamancinsa ba. To muna roƙon Allah ya ci gaba da jefa su a cikin masifa. Allah ya ci gaba da nuna musu irin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci wanda suka shafe shekaru suna nuna wa 'yan uwanmu a Filistin. Allah ya ci gaba da wargaza su, ya ci gaba da fallasa su, ya ci gaba da jefa su a cikin bala'i da masifa. Kuma muna roƙonsa subhanahu wata'ala ya taimaki 'yan uwanmu, ya taimaki ƙasar Iran, ya taimaki dukkan masu taimakonsu. Muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya ɗora su akan waɗannan maƙiyan nasa. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Allah ya haɗa kan al'umman musulmi, kamar yadda ake samun fahimtar juna tsakanin su ƙasashen musulmi, sun fahimci makircin da Yahudawa suke da hare-haren da suke kaiwa a cikin wasu ƙasashen musulmi, suke ɓarna saboda dai faɗan ya koma tsakanin musulmi. Yanda Allah ya tona musu asiri, muna roƙon Allah ya ci gaba da tona musu. Allah ya ci gaba da tona musu asiri.
Wani makararren tambaya ne kuma yana da alaƙa da
Na.
Wata ne zai tambaya akan ya halatta mace ta sha magani don ya tsayar mata al'ada saboda tana so ta ribaci 10 nan ƙarshen nan.
Ya halatta. Wata ta yi tambaya kan hukuncin mace ta sha magani na tsaye da al'ada don ta ribaci 10n nan na ƙarshe. Ba laifi a shari'a, domin shi jini hukuncinsa ya rataye ne da zuwansa, in bai zo ba shi kenan. Saboda haka malamai sun tabbatar da cewa ba laifi ba ne magunguna da suke tsaye da zuwan al'ada, ba laifi ba ne in mace ta yi amfani da su a harkar hajji ko a harkar umara don ya zama al'adar ba ta zo ba, ta samu damar yin ibadarta. To wannan ba laifi ba ne, sai dai kar a yi da ka ya zama ana shawartar likitoci, don magungunan da suke tseda zuwan al'ada kuma suna da matsala sau da yawa. Sukan rikita al'adar daga ƙarshe, ta yadda al'adar za ta zo ta rikice, a yi ta kuma nan ma neman magani wanda yake ana kiransu tanzimu daura, wanda zai zo ya tsara zuwan al'adar. Saboda haka wannan magungunan suna da matsaloli wanda akwai buƙatar wato a shawarci ƙwararrun likitoci yan kar a yi da ka kuma daga baya abubuwa su zo su dagule. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri da falalarsa, Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya karɓa mana ibadunmu. Waɗannan kwanaki da muke ciki masu albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu daga cikin ‘yantattun bayinsa, Allah ya gafarta mana. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala waɗannan darare masu albarka wanda za su fara daga daren yau, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu a cikinsu, ya ba mu ikon tsayuwarsu, kuma ya karɓa mana ayyukanmu, ya ba mu ikhlasi, innahu tabaraka wa ta'ala sami'un mujib. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله.